Wani ɗan masana'antar TikTok ya yi magana a kan Fatima Hussein. Daddy Lola ya bankaɗo wani sirri a kan Alpha Charles. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wani ɗan masana'antar TikTok ya fito ya yi magana a kan wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin nan, wato Fatima Hussein, wadda aka fi sani da Maryam Labarina. Inda kowa dai ya sani Maryam Labarina ta je ta yi wata katobara a TikTok, inda fa bayan nan ne mutane daban-daban suke ta fitowa suke ta alwadai da ita, inda har ta kai ta kawo fa wasu mutanen ma suke fitowa suke ta zazzagin ta. To haka hakan ne dai wani ɗan TikTok shi ma fa inda ya fito shi ma tofa albarkacin bakinsa, inda ya ce gaskiya fa abinda Maryam Labarina take yi fa ya fara wuce gona da iri, sannan ya kamata hukumar jihar Kano ta kama ta ta hukunta ta. Cewar wannan bawan Allah. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Yawa saboda za ku ga raina a ɓaci, za ku ga raina a ɓaci, amma a yi haƙuri. Yawa. For the past 4 days kenan ana ta turo min, ana ta tagging ɗina, ana turo min da bidiyon Fatima Hussein. Eh, wata su ce, eh, ai suna ta ɓata wa mutane tarbiyya, suna ta yin kaza, suna ta yin abubuwa, ba kai magana a kai ba, ko dan saboda kuna tare da ita ne yasa baka gaya mata gaskiya, kaza kaza. Sai ni ce da Allah bari. Zan ce kin kalli bidiyon ne? A'a, ban kalla ba, ai mun gani. Na ce to ni ba yadda kuke judgment, ni ba haka nake judging ba. Ba na judging mutum kawai in na ga teaser, na ga maganin da mutum kaɗan yayi, in tashi in je in ta surutu a kai. Ni ba na haka. I make my research. Ina zuwa in duba, in karanta, in ji me so na samu time zan kalla. To yau da na gama sallah na da asuba na ce kai, let me just watch this video in gani. Ina kalla, to behold, ni ban ga gaba ɗaya is opposite abin da suka faɗa a wurin is opposite. Teaser ne, wani wuri ake ɗaukowa that is 10 saboda ai hooking ɗinku ku je ku sa ku je ku kalla, shine kuke making judgment akai. Dukkan abubuwan da suka faɗa, kowa ya faɗi ra'ayin shi, sun faɗi abubuwa mai mahimmanci a cikin ma that ku kawai dai in aka ga teaser, kuma teaser dama an saba yi wa malamai, malamai ma ana yanko wani wuri kaɗan a zo a dinga zagin su da shi. Banda su ma irin ga akwai shows da yawa za ga an ɗauko an yanko sai a zo a saka. Shikenan wasu sun samu content, suna ɗauka suna zagin su, suna samun content, suna cewa suna ɓata kai. Yanzu tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, su Fatima Hussein ne za su ɓata ma yaran ku tarbiya ko matan ku tarbiya? Bollywood bai ɓata ma ƴaƴan ku da matan ku tarbiya ba. Hollywood bai su ɓata wa matan ku da ƴaƴan ku tarbiya ba. Wasu ma ina ganin su in sun je suna, ina ganin wata tana zuwa tana zagi ran nan a comment section din waye, sai na je na ganta tana cewa wai "Peller, you broke my heart", tana posting mai shafe din shi. Kin ce wa'annan su ga su Peller nan da suke rungume rungume suke kiss da juna a live. Wa'annan ba da ba ku taba ganin su dai an nuno su wai suna kissing ko suna taba juna, suna taba maza a video ba. So ko da wani lokaci ku mutane kun you just kawai quick to judge. Nan da nan an judge mutum, an ce yayi kaza, an yi kaza, ba tare da ka je ka kalli full. Sai ka je ka kalli full abin sannan zaka iya commenting akan abu. Sai ka je ka ga menene, ba wai kawai in ka ga teaser ɗin kaɗan ba. Haka kwanakin baya aka Hadiza Gabon, ita ma dan teaser ne ya fito kawai sai aka ce a'a, ta ce kaza, ta ce kaza, kuma duk ba ma haka bane. Ga su nan da yawa, so many things, duka ba haka bane. In baka je ka kalli full video ba, sai ka ta judging, ka ta zage mutane, kana rage musu zunubi. Duk wanda ka zaga fa kana rage mai zunubi ne. Dan ta ce a ita a bidiyon ta she made it clear cewa based according to how ita za ta iya yin duk wannan abubuwan da kuke cewa wai ta ce ba za ta yi ba, ta ce duk za ta yi su, amma na soyayya, ba wai ka kawo ta as slave ba, ka kawo ta as partner. Tana maganar love ne. Har yanzu wallahi ba zan ɓoye muku ba, har yanzu babanmu a gidanmu wallahi yana shara. Za a ce a kawo, zai ce a shi zai share gida. Irin wannan, that kind of love, that is what they are talking about, wanda yawanci mata wallahi sun losing wannan love ɗin. Mazan su ba abin da ya sha musu kai da su. Baki samu soyayya ba ma, baki samu taimakon ya taimaka miki a gida ba ma. Yawancin mata sun yi losing wannan. So that is what they are talking about. So it's very educative abu, amma da yake ku kuma suna magana based on their experience to them, ba su ce je ki ɗauka ba. Ku yan arewa, duk abin da aka ce bari wannan naku ne, naku ne, to sai an lalata shi. Haka Brekete Family ya zo yana so ya dinga yi ma yan arewa abubuwan nan, haka aka dinga zagin shi, aka dinga yin abubuwa, sai da aka kore shi ya daina yin komai ma arewa. Duk abin da aka ce naku ne, ku sai kun aibata, kun kawo culture, kun kawo addini, kuna son ku yi da baibai abin, ku yi twisting ɗin shi, kuma ba haka bane, ba haka bane. Sai duk abin da za a yi sai an yi wannan, an yi mashi kwaskwarima. Suna maganar soyayya na tsakanin ma'aurata, sai ka ce ai addini bai ce, kuma addinin nan ma ba cewa ya matanka she's your slave ba.
She's your partner, ta ya ce addinin ma cewa ya partner ɗinka ce. Amma duk da yake dai ana so dai kawai abin da za a cutar da mata da wasu abubuwa, mutane sun fi kauɗaɗa shi, sun fi son su nuna kawai. I don't know, I just don't understand. I just don't understand abubuwan arewa nan. Ni kam abin ya fara damuna wallahi. Na amma kun iya bin duka wasu podcast na yan kudu nan, duk kuna bi su da ya oke, har comment kuke yi, kuna jin daɗi, kuna supporting ɗinsu. Naku da suka yi maintaining some dignity, suka riƙe kansu, suka yi wasu abubuwa, suka ɗan yi to a certain level, suna ɗan experiencing kansu, suna ana ɗan expressing kai da wasu abubuwa, kun zo kuna attacking ɗin shi. It's not fair. Shirme ne, fuck up ne, shit ne.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Daddy Lola ya bankaɗo wani sirri akan Alpha Charles Borno. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan gwagwarmaya mai kawo abinci restaurant daban-daban, wato Daddy Lola. To fa ya fito ya bankaɗa wani sirri akan Alpha Charles Borno, inda ya ce fa shi fa yanzu duk wata yarinya da take tashe a TikTok fa ya san a inda take samo kuɗi, domin kuwa fa ba haka kawai yarinya za ta zo ta fito da iPhone 16 da wata GLK ɗinta ta zo ta dinga fafa ba. To fa gaskiya abinda Aminu J Town fa ya faɗa da akwai ƙamshin gaskiya, domin kuwa fa babu yadda za a yi kwatsam yarinya don ta fito a TikTok kawai ta samu GLK da iPhone 16. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan bidiyo da Aminu J Town ya faɗa a wannan bidiyo da za mu saka muku a gaba? Daga nan sai ku danna mana subscribe. Mun gode.
Ku ga yarinyar nan tela da biye biye ya zan wa mijina da yan uwanta suke mata waƙa a bikin ta ganda ta burge gwanin sha'awa. Kafin ɗan hijabin ta yadin nan kowa ya riga ya san an yayin yadin, bata ce irin dole dole sai ta ciwo karar kwalliya ba. Ta sa zaninta daban, riganta daban, ta burinta ta ya riga ya cika tun ta samu miji ta ya aure. Ko kuma kun zo sai girgije kuke ta mana a TikTok. Mun zo shekara da shekaru muna tare da ku, tun muna muku kallon budurwai, yanzu gashi nan kun fara fuska ya fara zama sai wrinkles. Ba ku da aikin yi sai amfani da filter. Ku goge filter, ku matsa jiki, ku yi ciko, ku yi duk abin da za ku yi. Yau ku je a sasike ku, a baku kuɗi ku sai sabon atamfa ku ɗinka. Yanzu atamfan da kika saka wancan shekaran da ya wuce ni ban san shi ba, na manta da ya kalan shi yake. Ku je a ci ku a biya ku, abin da kuka zaba kenan. Mata sun zauna da mazajen su, ba ku su zauna da mazajen su lafiya ba. Ku ku sha maganin mata saboda karuwanci ku mallake maza, su su sha maganin mata suna gida su ma yanzu saboda su mallake mazajen su. Amma kuma ban sanya mallakan baya yi ba, kuma har yanzu ba ku bar su shaye shayen abubuwa ba. Ku je ku sha wani abin da zai ja muku damuwa a jikin ku, kuna sha wai na sha in mallake saurayi. Kanin ubanki ne shi ko mijinki ne shi da yake so ki mallake shi yana saurayi? Ki ai da masa kanin ki da ke da shi dama ya ci ya biya, tunda kin mai da kanki keken haya. Wanda ya killace ta ya killace ta. Duk inda zaki gan kanki da daraja, ba maganin mata ki sha ban kin ga dama ki sha duniya. In ya gama sasakan ki zai je kan wata, ita ma ya je sasike ta. Haka abin rabawa ake yi. Ba kwa ganin example daga saffin karuwai? Saffin karuwai ne fa sai kiga mazan da suka ci suka ci suka ci su, sai suka ga sun sufa, suka gansu da wasu 'yan mata kwashe kwashe, sai su sake sa su musu kawalcin su. In ya ga dama ma a gidanku sai ya ci ke ci kanwanki. Wallahi shi yana nan yayi lasting, ya baza capacity, yayi zamani da ke. In ya zo kanwanki ma ta kawo ƙarfi, ya sake zamani da ita. In ya ga dama akwai ta kanwan kuma ta sake girma, ya zo ya baza capacity a kanta. Zamani da ya lalace har ma kaga namiji ya bin uwar ke zo, in kika yi girma kika kawo ƙarfi, ya sake binki, tunda ba kunya, tunda kun me da kindi ya zama inda ka san kaman albasa, kuma da shi da ya zama kaman biskit. Kowa wai ita a saske to ta burge mu. Kin burge mu wancan shekarar, mun ganki, mun manta da atamfar da kika saka wancan shekarar. Ke kullum a cikin burge mu kike, fuska kuma duk suna da suna sufa. An ce ki aure Zakari, kin ce Zakari ba shi da aikin yi, ya buɗe provision store ne. Kin bi ƙarfin ki auren. An tambaye ku, "What can you bring to the table?" "I can bring myself." You can bring yourself? Ke menene? Ke mene self ɗinki din? Bara ku ba ku dan tunani ba upbringing yanzu kwata kwata. Mata ba abin da yake kansu, ilimin boko babu, babu na arabiya, babu na komai. Abin da ka sani kawai shine wangale gindi. An na kika fito wangale, idan kika fito sasaka, aikin kenan. Abin ya fara isa na wallahi tallahi. Kuna nan a nan wai ka ji har mata suna so su yi trending a TikTok wai saboda su samu customer. Kuna ta tallan kanku, mun san duk abin da kuke talle ne. Ku yi ciko, su ma mazan ban san ko ba sa gani ba ne. Ki cika duwawu, ki saka bombom, ki cika nono, ki cika komai da komai. In an je tubewa ba kwa ganin abin da yake na shamuloke ne, ko kuma kai da ke idan ku ya rufe kuna cikin sha'awa, shikenan sha'awan zina ya ɗibe ku duk. Ku je kuma kwa ci uban ku dan yan kutuman buran uba shegu tsinan nula anan. Ku ci gaba da yi, muna nan daram. Duk yariyan da wani menene ɗinta ya fita aka ce an ce update update, na tsani da dola kun tsano iyayenku shegu, karuwar banza, karuwan hofi. Na faɗa a samun gas.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mai kanun su. Kun ji cewa wani ɗan masana'antar TikTok ya fito ya yi magana akan Fatima Hussein.
Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wani ɗan masana'antar TikTok ya fito fa ya tofa albarkacin bakinsa akan abin da yake faruwa tsakanin Fatima Hussein, wadda aka fi sani da Maryam Labarina, da kuma matan aure. Inda kowa dai ya sani akwai wata katobara inda Fatima Hussein fata ya a wannan podcast ɗin da suke gabatarwa. To akan hakan ne dai mutane daban-daban suka fito suke ta tofa albarkacin bakin su, inda wasu suke zaginta, wasu kuma suke mata nasiha akan abin da take yi fata daina. To akan hakan ne shi ma wani ɗan masana'antar TikTok inda ya fito ya bata shawara akan ta daina abubuwan da take yi. Sannan kun ji cewa Daddy Lola ya bankaɗo wani sirri kan Alpha Charles Borno bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren mai kawo abinci kowane restaurant da ake buƙata fa, wato Daddy Lola. Inda fa shi ma yanzu ya fito ya tofa albarkacin bakinsa akan abubuwan da yake faruwa da 'yan matan TikTok, inda ce shi ma fa abubuwan yana ba shi mamaki. Haka kawai yarinya sai ta fito TikTok fa ta samu GLK, sannan ta samu iPhone 16. To wai da a ina take samu su, ko kuma dai da a ina suke samu su? To akan wannan tambaya ne dai masu sauraron mu, sai dai ku ba mu amsoshin ku a comment section. Daga nan sai ku danna mana subscribe.